Fa a yanzu haka za ku ji cewa dai Kilishi ta kira Ɗan Audu da ya je gidanta ya karɓi kuɗin da ta mai alkawari za ta bashi da mukullin mota da takardar gidan nan. To dai Ɗan Audu ya ce gaskiya ba zai iya zuwa gidanta ya karɓi kuɗin nan ba, sai dai ta zo ta kawo mai. Kilishi dai ta daure ta roƙi Ɗan Audu da ya daure ya zo gidanta don Allah ya karɓi kuɗin nan. To Kilishi dai ta san abin da ta ƙulla wa Ɗan Audu. To Ɗan Audu ya ce to ba matsala, zai zo. To Ɗan Audu ya je gidan Kilishi, ta laɓe a bayan ƙofa, ta sun yi waya da shi, ta ce ko ya shigo kai tsaye, tana dai wanka ne, kawai dai ya shigo ya zauna a falo. Ashe tana laɓe a bayan ƙofa, yana shigowa ta saita shi da bindiga. Ta bayyana mai cewa yau taka ta riga ta ƙare. Ashe shi ma Ɗan Audu akwai abin da yake shiryawa, wanda a yanzu za ku ji cewa Ɗan Audu ya yi haka. Ashe yana cikin WhatsApp ɗin shi zai tura wa Abba Galadima dangane da abin da dai take shirin yi. Ya ce ko da a ce za ta kashe shi dai, to ga shi nan kawai dannawa zai tura mai. Ya bayyana mata cewa tabbas ƙwarai da gaske dai hankalin Kilishi ya tashi, ba ta san lokacin da ta yadda bindigar nan ba. Baba Ɗan Audu ya dariya irin ta basawa dai ya ce to shikenan, ba dai kashe ni kike shirin ki ba, bara ki gani ba, in tura mai kawai da. To dai Kilishi ta durƙusa wa Ɗan Audu tana bayyana mai cewa da yi haƙuri don Allah. Ya ce ai haƙuri ya riga ya ƙare, har za ki kira ni har gidanki ki ce za ki kashe ni. To da ku dore dai ku biyo mu cikin Arewa Hausa Top TV channel ɗin tamu mai albarka, tashar al'umma. To wannan yin hakan dai shine zai ba ku damar samun cikakkun rahotannin namu da zarar mun ɗora. Ka daure ka danna subscribe, kana ka je ƙasan bidiyon namu ka danna mana like da alamar ƙararrawa domin dai samun cikakkun rahotannin namu da zarar mun ɗora. Baya da haka, in ba ku manta ba dai Kilishi ta yi wa dai Ɗan Audu alƙawarin gidan nan da wannan, wanda Ɗan Audu dai bayan sun yi wannan cakwakiyar ya bayyana mata cewa fa ta riga ta zama bankinsa, abun cire kuɗinsa. To yanzu dai yana ji dai bai da kuɗi dai zai kira Kilishi da ta tura mai da kuɗi. Idan ba haka ba to wallahi tana cikin tsauniya ce dai ta fashe da su duka gabaki ɗaya. To dai Kilishi dai hankali dai ya riga ya tashi. Ta ga dai duk ƙulle-ƙullen da take wa Ɗan Audu dai ba zai ci shi ba. To tabbas ƙwarai da gaske dai abin da Ɗan Audu yake yi wa dai Kilishi na barazana ya yi daidai. Wanda a yanzu haka za ku ji cewa dai Ɗan Audu dai bai dai ɗauki wannan rahoton da ya ce dai zai kunna wa dai Abba Galadima ya ji ba. Ko dai yana yi ne don ya razana dai Kilishi. To dai wannan dai shine kaɗan daga cikin shirin fim ɗin Labari Na da zai zo muku dai a wannan sati. Muna godiya dai masu saurari da haɗin kai da kuka ba mu a cikin har ƙarshen wannan bidiyo namu a cikin channel ɗin tamu mai albarka mai suna Hausa Top TV. Sai dai haɗuwa. Ya Abubakar. Kai, kai. Kai, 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 kai.